To waɗannan manuscripts ɗin wanda suka rubuto su muhimman mutane ne, kamar Shehu Usman Ɗan Fodiyo da ɗan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu da ɗansa Muhammadu Bello da 'yarsa Nana Asma'u da sauran wanda suka yi zamani da shi, irin su Modibbo Raji da waɗanda suka bi su, su Muhammadu Tanu Mo Ililel da kuma sauran wanda suka bi abun da Shehun ya rubuta suka sake yin rubutu a kansa. Wasun ba wai wanda Shehun ya rubuta da hannunsa ba. Ka san wannan ya ji akwai wani waƙa da ta fito, ya je ya kwafa, wannan ya yi haka da sauransu ne aka tara waɗannan. Ni kuma na fara tara waɗannan tun ina yaro ƙarami, kamin ma in shiga primary school. Mu ɗauka 1964 zuwa 5 haka. Tun lokacin na fara wannan. Kuma lokacin da jatumata ta rasu, ita ma na samu tana da su da yawa, don ita ma tana iya raira kowanne. Don dama a lokacinmu mata a cikin gida sun fi amfani da waɗannan. Don yawanci duka Shehu ya yi ne bayani, kowane abu ya ɗauka game da kaza, game da kaza, ga yadda za a yi na wajen addinin Islam ɗin. Shi ya sa mata suka fi waɗannan. Maza kuma a waje ne suke bayan Kur'ani sai su yi ta littattafai masu zurfi har su fara yin tafsiri da sauransu. Dukkan waɗannan da Shehun ya yi da 'yan uwansa da 'ya'yansa duka cikin Fulfulde ne. Ga akwai wata nan Higo wanda Shehu ya rubuta, wato kaman Shehu ya yi bayani ne, yana wa mutum wa'azi akan abubuwan da ya kamata ya yi, don duniyan nan ba a zo dawwama ba. A rartino to woɓɓe he mbiimi mimi, a ɓeydino ko duuɓi ɓe ɓeydanammi, a rokki banza mayde he tampanimi, a tampi ko bo kamɓe a habkanammi, a ɓokkitoyaaɗo ɓongel cangu maaɗa. Kaga wannan yana cewa abinda kana yi yana da ra'ayinka, kana jin daɗinsa, wannan ba zai taimake ka ba. Ka daina, ka yi abinda aka nuna a bi ƙa'ida, ko da ba za ka ji daɗinsa ba dai, shi ne mafi alheri wurinka. Wanda duk yake abin da ya ga dama, abin da ya ga dama kuma zai yi wani abu a kansa. Na ji labari a Wurno, a Sudan, akwai waɗannan ɗin. Na sa wani ya je aka yi photocopying su duka aka kawo, na gwada da nawa ba bambanci. Don haka batun su suka yi ɗin kam, duk abin da suke faɗa ɗin yadda in ba su ɗin ba, ba wanda zai faɗi wannan. Shi kansa ma kamar yana da secretary wanda ya faɗi abu ya rubuta. Don haka kofi ne, wannan ya kwafa wurin wannan, wannan ya kwafa wurin wannan, haka har ya tafi wurare. Amma ba wai handwriting nashi na Shehun da kansa ba. Sai dai Nana kam akwai nata ita ta rubuta. Yawanci duka nata, kamar yadda nake muku, ta'aziyya da kuma yadda ake harkan yaƙi ɗin tana bin su ana yaƙi, ita ma tana bi abin da yake faruwa a can, wani ɗan tsagera waye shi da sauransu, ya faɗi sunayensu su yi. Wani lokaci kuma yadda Shehu zuriyarsa gaba ɗaya da yadda ya ɗauki abubuwansa shine yake cikin abun nan nawa. Kamar wannan waƙar ita ce Nana ya raira ya kira shi Mijonyo da lokacin rasuwan Shehu Abdullahi, Shehu Muhammadu Bello. Mi joonyo he Jawmam Ta'ala ceniiɗo, keƴoowo he am mi he fii jaaloyiiɗo. He am ngam mi yewnaake sey Allah mawɗo. Kadin waawi yewtirgo yam ni yo bawɗo. Daga Allah laamiiɗo tan waawi komi. Yanzu tana nufi tun da ta rabu da wannan, yanzu bata san ma abin da ciki irin kewa yadda me za ta yi akan wannan. Don haka shine a ƙarshe dai ta ce Allahn da ya ɗauke shi ɗin nan shine kuma zai iya sanya ta ta zauna a zuciyanta abun nan. In ba haka ba kam rasuwan wantan nan kam babban abu ne. To waɗannan kuma rubuce-rubuce na ne bayan Waɗanda na adana a ciki ne na koyi wannan, ni ma sai na shiga rubuce-rubuce. Waɗannan duka da Fulfulde ne. Wannan akan Lamiɗo Zubairu ne na yi. Shi Lamiɗo Zubairu, Turawa da suka zo, shi suka samu a karagar mulki. Ya ce shi bai yadda da mulkin Turawa ba, su kafurai ne, ba zai mu'amala da su ba. To a cikin waɗannan, akwai wanda shi ne na ƙarshe-ƙarshen nan da na yi batun Fulfulde written poem titled Soynde Hoolaare e Waylakeeri Nigeria, rashin tsaro a arewacin Najeriya. Ɓe waylanke Najeriya nanoye, na ka nanoyki nane faamoye, na faamoyaaki kadin njaɓoye, na jaɓoyaaki njaɓe kuuroye, dale warki yonkiiji mawɓe e barra. Ku mutanen Arewa, ku zo ku ji. Ba wai ji kawai ba fa, ku fahimta. Ba wai fahimta kawai ba fa, ku karɓa, ba ku karɓa kawai ba fa, ku yi amfani da shi. Ku daina wannan kashe-kashen. Lokacin da nake waƙoƙin, ban damu da ce wannan ne tafi, wannan ne tafi ba. Don haka waƙan BBC na BBC sashen Afirka ya cika shekaru 50 da kafuwa, 1990 lokacin ne ta yabun nan. Bismillah na fara da sunan Khaliku, mai yin halittu ya yi mutan BBC. Na yi sallama ga Ar-Rasulu Muhammadu, Ali sahabbai tabi'ai na hadisi. Bayan salamu wanda na yi a guri nasu, ga waƙar cikon 50 gidan BBC. Ya Rabbana roƙo nake Fattahu, da ka ban mabuɗin waƙe ƴan BBC. A watsa labari da murya wadihan, wannan gadara sai gidan BBC. Taƙaita labari da tsari kamilan, wannan fasaha sai mutan BBC. Labarai kaɗan sannan fahimta mai yawa, hikima irin haka sai mutan BBC. Amurka, Jamus, Rasha, Sin, Alƙahira, tsarinsu baya cimma ƴan BBC. Na son bunƙasa shi ya ƙara haɓaka da adabi da harshe da me yadda suke a jami'a. Ko a yanzu haka, duk wanda suke gama digiri ɗinsu, wurina suke zuwa in za su yi wannan ɓangaren ne su karɓa su je su yi project. A ƙarshe za mu yi dukan nan mu fidda shi mu yi ya zama littattafai, ya zama yana cikin website da sauransu. Na je Netherlands, wato Holland. Na je Germany, na je Austria. Wannan daban ne. Kuma duk inda nake zuwa ɗin suna da abun nan African languages ne, suna da abun nan na Africa inda yake Hausa da Swahili da Fulfulde ɗin. Kuma na zuwa na America kuma, na zo ne Arewa House na yi baje koli kamar haka. Wani professor daga America ɗin yana wurin lokacin, ya zo ya duba. To shi ainihin na Fulfulde ɗin na manuscript da yawa haka, ya ce bai taɓa ganin da yawa haka mutum ɗaya ba. Da ya koma America ɗin, shine sai ya gayyace ni, na je na yi paper, shine na nuna maka na British colonialism.